أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddar saduwanmu a wannan lokaci mai tarin albarka, wannan rana mai tarin albarka, yau Laraba kenan. Muna fata Allah Maɗaukaki ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon binta daga duk inda take, daga gurin kowa take. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, Allah ka ba mu ikon guje mata daga gurin dukkanin wanda ƙaryar ta fito, daga ko ina ƙaryar take. Allah ka fahimtar da mu addini. A gurguje ƴan uwa, kamar yadda sanarwa ya gabata, gashi kuma lokaci yayi har mun ƙara mintuna 12. Kamar yadda sanarwa ya gabata, ci gaba ne da karatun da muka fara cikin ikon Allah, wanda zantuka ne guda 70 na Shehu Tijjani, wanda duk wannan zantukan sun saɓa wa shari'a. Kamar yadda suka ce Shehu Tijjani ya ce: "Idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, fama wafaqa fakhuduhu wa ma khalafa fatrukuhu." Idan kuka ji wani abu daga gare ni, ku auna shi da mizani na shari'a. Abin da ya dace da mizanin nan na shari'a, ku karɓi wannan abu. Wanda kuma ya saba, ku bar wannan abu. Duk da yake akwai masu ce a ai ba kuskure yake ba, wato ku bar shi, ba ku yi wance kali da shi ba. A'a, ba haka ake nufi ba. Wannan al-ikhtilafin bainahum kenan. To kamar yadda kuka sani, mun faro wannan karatu shine halka na biyu yau kenan, jiya mun yi halka na ɗaya. Amma kafin mu je, zan ɗan fara yin share, kuma ina kiran ƴan uwa su ma da Allah su taya ni yin share bisa wannan halka ta biyu. Duk kuma wanda ke sha'awar shiga group, an gane, duk wanda ke, afuwan, ina so in yi sharing ɗin sai mu fara. Duk wanda yake sha'awar shiga group na WhatsApp, to akwai link, saboda na ga har yanzu akwai masu turo min da wannan, bana so ku tara min aiki. Eh, bana so a tara min aiki, shi yasa akwai masu wannan ɓangaren. Gashi nan ina yin sharing farko, sannan sai na yi umarni da kowa ya yi. Da Allah ku yi sharing. Man dalla alal khairi ka fa'ilihi. La an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min umurin ni'am. Eh, ƴan uwa, ku yi mana sharing. Duk wanda ya hau, ka yi ƙoƙari mai tarayya cikin ladan. Ko da kai ba za ka saurara ba, kirawo abokinka ya saurara. Ta yi sauraron ya zamanto sanadiyyar shiriya gare shi. Yi ƙoƙari kai haka. Eh, ina yin sharing ɗin ne farko, sannan sai na fara. Kada in zamanto cikin ata'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab. Allah ya ce: "Afala ta'qilun?" Eh, shi yasa nake fara sharing. Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an. Shi yasa ga ƴan uwana suna ta sharing kuwa. Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan feji namu mai albarka, Ahlus Sunna, Gaskiya sun amsa kiran jagora kuma baba a tafiya, shine Sheikh Abdulwahab, Allah ya ƙara masa lafiya, Imam Ahlus Sunna. In ba ku manta ba, yayi kira ya ce Ahlus Sunna ku shiga wannan feji. Yace duk Ahlus Sunna duk inda suke, ya ce ku shiga wannan feji. To da Allah ka shiga kuma ka sa a shiga. Kamar yadda sanarwa ya gabata, a gobe insha Allahu ƙarfe 9 ko 9 in ban manta ba aka ce 9, akwai babban malamin mu Sheikh Abdul Muttalib wanda zai fara gabatar da karatu. Halƙoƙi ne, karatu ne mai dogon zango, shine bambancin waliyan Allah da waliyan shaiɗan. Allah yana da waliyai, shaiɗan ma yana da waliyai. Insha Allah wannan karatu zai ringa zuwa duk ranar Alhamis a wannan feji na Dabo TV mai albarka. Wanda kuma yake bibiyan YouTube a Alkanawi TV, duk dai da yake bana sa shi a live a Alkanawi TV irin wannan karatuttuka, saboda StreamYard ɗinmu mai guda uku ne, amma insha Allah za mu ƙara ya zamanto mai guda takwas, wanda sai mu ringa turawa dukkanin feji. Shi yasa insha Allah, kun san abu ne wanda yake buƙatar kuɗi, shi yasa yanzu dai namu mai guda uku ne. Insha Allah masu wannan YouTube, in Allah yadda, ko da bayan an tashi daga halƙoƙin za a ringa sawa, in Allah ya yarda. Allah ya sa mu dace. To ƴan uwa, kamar yadda kuka sani jiya cikin wannan littafi mai albarka na Malam Habibu Ahmad Gusau, Allah ya ƙara masa lafiya, ya kiyaye shi daga sharrin maƙiya, Allah ya haskaka masa, ya ta tonawa waɗanda suka kauce daga hanyar manzon Allah asiri, Allah ya yi masa haka. Idan ba ku manta ba, jiya mun tsaya a daidai zance na Shehu Ahmad Tijani lokacin da yake fassara faɗin Allah Maɗaukaki, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, inda yake cewa fahiya ma'iyatu dhati fa huwa ma'a kulli shay'in bi dhatihi, ya ce wa tilka la taqbalu fisalan. Wannan zance ne na Shehu Tijjani, shine alqawlu rabi'u min aqwali Tijani al-batila. Wannan magana mun kawo ta, tana cikin Jawahirul Ma'ani, wanda ya bibi karatun jiya mun wuce nan. Shehu Tijjani ya ce da Allah ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, ya ce fa hiya ma'iyatu dhat, wannan ma'iyya ce ta zatin Allah. Yace fa huwa, shi Allah, ma'a kulli shay'in, yana tare da dukkanin wani abu, bi zatihi, da zatinsa. Sai ce wa tilka, waccan ma'iyya din, la taqbalun fisalan, ba ta karɓar rabewa. Kullun kenan, ko yaushe ko da yaushe. Ba a cewa a Allah baya tare da wani da zatinsa a yanzu. A'a, baya rabewa ko yaushe. Wannan magana ta saba wa shari'a, wanda alhamdulillahi mun wuce nan. Babu wani wanda ya faɗi cikin magabata. Za Allah bai faɗi ba, sahabbai ba su faɗi ba, tabi'ai ba su faɗi ba, tabi'u tabi'ina ba su faɗi ba, Shehu Tijjani ne ya zo ya faɗi. Kuma duk wani salo ne na a tabbatar da aƙidar kowa Allah. To bayan mun gama wannan, sai malam ya ce zan ci gaba, amma zan mayar da kyamarar inda za ku ringa kallon fejin. Idan kuna kallo, da Allah kuma ku yi min magana, afwan. Zan mayar da shi ne inda za ku ringa kallon fejin da kyau. Inda za ku ringa kallon fejin da kyau. In kuma ba kwa gani, idan ba kwa gani ku yi min magana. In ba kwa gani ku yi min magana. Tsaya in duba na gani ta nan sannan mu fara. Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana. Idan ba kwa gani ku yi min magana, zan juya ta kenan. Na fi so muna karantawa kuna gani. Ina karantawa kuna gani. Allah ya sa mu dace. Na juya abin ne, har yanzu ban ga ya fito ba ta nan ne. Idan na ga ya fito ta nan kuma daidai ne, zan Zan ci gaba. Idan na ga daidai ne, to ina ganin ya haka ko. Gaskiya haka yayi. Gashi nan zan ci gaba. Malam ya ce daidai nan ga wajen zan ringa sawa. Malam ya ce na biyar gashi daidai namba na biyar. Namba na biyar ga wajen ina sa alama, gashi nan namba na biyar. Malam ya ce zance na Shehu Tijjani na biyar. Yace wa yaqulu Tijjani, Shehu Tijjani yana faɗi ga wajen. Yace fa kullu abidin aw sajidin li ghairi llahi fi zahiri fama abada wala sajada illa lillahi ta'ala li'annahu huwa al-mutajalli. Babban magana. Li'annahu huwa al-mutajalli fi tilka al-albasi wa tilka al-ma'budati. Shehu Tijjani ya ce fa kullu abidin, dukkanin wani mai bauta ba tare da duban wanda yake bautawa ba, dukkanin mai bauta, fa kullu abidin, dukkanin wani mai bauta, aw sajidin, ko dukkanin wani mai sujjada, li ghairillahi, ga wani Allah, duk wanda ke bautawa wani Allah, duk wanda ke sujjada ga wani Allah, fi zahiri, a zahiri, ya ce fa ma abada, bai yi bauta ba, wala sajada, haka nan bai yi sujjada ba, illa lillahi ta'ala, face ga Allah yayi, face ga Allah yayi wannan sujjadar, Allah yayi wa wannan sujjadan. Saboda me? Kamar an tambayi Shehu Tijjani me yasa, sai ya ce li annahu, saboda shi ɗin, shi Allah ɗin, huwal mutajalli, shine wanda yayi tajalli fi tilkal albasi wa tilkal ma'budat, shine wanda yayi tajalli cikin waɗannan abubuwa da ake bautawa wani Allah ɗin kenan, shine yayi tajalli. Wannan magana ta saɓawa shari'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ce wai duk wanda yayi sujjada ga wani Allah, Allah yayi wa. Duk wanda yayi bauta ga wani Allah, Allah yayi. Wannan wani addini ba a irin addinin mu ba. Shi yasa wannan magana ta saɓawa shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma irin su ne ɗan hakika suke ɗaukowa su kafa hujja. Sai dai idan kuna da misali na ayoyi, to sai ku zo ku ba mu misali inda Allah maɗaukacin sarki ya faɗa haka ko manzansa. Wannan ayat ta wannan abu da ya faɗi ya sauke ayoyin Alƙur'ani da yawa, ya sauke abubuwa da yawa na tauhidi, cewa wai duk wanda ya bauta ga wani Allah, wai Allah ya yi wa. Duk wanda a yi sujjada ga wani Allah, Allah ya yi wa. A wani addini ba addinin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa sallama. ‘Yan uwa, ku bari zan ɗan sa wani abu, ina zuwa, saboda hasken ya fi fitowa, ku yi haƙuri. Eh, zan ɗan sa wani abu, ina zuwa. Eh, ku yi haƙuri saboda hasken ya ɗan fi fitowa. Ta yi in na haska, ta yi in na haska za ku fi gani. Za ku fi gani in na haska. Ku yi haƙuri da Allah. Idan na haska abin za ku fi gani. Don haka ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, zan haska shi. Idan na haska za ku fi gani in na haska. Shi yasa ku yi haƙuri da Allah. Eh, ‘yan uwa, a yi haƙuri, ina sa abu ne. Idan na haska za ku fi gani. Allah dai ya sa mu dace. Shi yasa gashi nan zan haska, ku yi haƙuri. Ina so ne na haska saboda in na haska ɗin za ku idan na haska ɗin za ku fi gani insha Allah. Shi yasa ƴan uwa gashi nan na haska saboda a fi gani. To wannan magana da muka karanta shine magana na Shehu Tijjani na biyar, Inda ya ce fa kullu abidin aw sajidin li ghairi llahi fi dhahiri fama abada wala sajada illa lillah li'annahu huwa al-mutajalli. Gashi, li'annahu huwa al-mutajalli, saboda Allah din shine mai tajalli fi tilkal albas wa tilkal ma'budat. Wannan magana tana cikin wani littafi? Mu koma cikin hamish mu gani. Gashi nan inda ya kawo magana, tsaya mu ga namba na nawa ne. Ku yi haƙuri mu koma don mu ringa gani tartar. Allah maɗaukacin sarki ya saka muku da alkhairi, ‘'yan uwa waɗanda suke zaune a can ƙasar Amerika. Wallahi sun ba mu kwamfuta, da ita muke aiki. Allah ya saka muku da alkhairi. To gashi in ka duba cikin Jawahirul Ma'ani, ga wajen cikin Jawahirul Ma'ani wanda ke da amish na Kitabur Rima, nuskha al-Maktabatu Sha'biyya, al-babul khamis, al-fasl al-awwal, ga wajen nan. An gane, fi zikiri ajwibati anil ayatil qur'aniyya, cikin ansoshi da Shehu Tijjani ya bayar game da ayoyin Alƙur'ani. Da aka ga wajen nan, juz'i na 1, in ka duba juz'i na 1, juz'i na 1, shafi na 180, shafi na 180. Afuwan, ku yi haƙuri, abin ya ɗan kubce. Yawwa, na ku yi haƙuri da Allah. Abin ne ya kubce wanda nake karantawa da shi, in kuma ya ƙilan ma zan ci gaba. Ku yi haƙuri, afuwan. To babu matsala, zan buɗe wani littafin a cikin waya na ci gaba. Ku yi haƙuri, ta ɗan ƙame ne, afuwan. Ta ɗan ƙame ne, zan buɗe cikin littafi na ci gaba. To wannan magana ta saɓa wa aya ta Alƙur'ani. Wannan magana ta saɓa wa aya ta Alƙur'ani. Babu yanda za a ce wai duk wanda ya yi sujjada wai ga wani Allah a ce Allah ya yi wa, ha, ba zai yiwu ba. Babu wannan cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko cikin ayoyin Alƙur'ani. Idan kuma akwai, muna jira sai 'yan ɗariƙa su zo su nuna mana. Amma mu dai a karatunmu sam sam wannan ya saɓa wa shari'a. Sai dai idan a haƙiƙa ne, to sai mu ce to me yasa Shehu Tijjani zai ce fazinu bi mizani shar'i kuma, tunda a haƙiƙa ne? Kaga nan kenan fazinu bi mizani shar'i, to kaga wannan lalle ba shi ya faɗi ba. In dai zai ce a auna da mizani na shari'a kuma yayi magana da haƙiƙa wanda ba shi da amsa cikin shari'a, to yaya kuma zai ce a auna kuma da mizani na shari'a? Kuma bayan mizani na shari'a ɗin nan ilimi ne na shari'a ɗin. Dan Alƙur'ani ne farko a cikin mizanu shari'a, akwai hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai ijma'i, akwai qiyasi. Sa'annan mizanu shar'i ya hada da qaulu sahabi, shar'u man qablana, al-istishab, al-istihsan, duk yana daga cikin mizanu shar'i. Kuma yaya za a ce a auna da mizani na shari'a? Da haka wannan magana ta Shehu Tijjani ta saɓawa shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai magana na shida, wa yaqulu Tijjani, malam ya ce Shehu Tijjani yana faɗi. Shehu Tijjani ya ce an qaulillahi ta'ala, dangane da faɗin Allah maɗaukaci, Shehu Tijjani ya faɗi ma'anar faɗin Allah Maɗaukaci, in Shehu Tijjani zai yi mana tafsirin Alƙur'ani. Da al ya ce qala subhanahu wa ta'ala likalimihi Musa alayhi salatu wassalamu. Allah maɗaukacin sarki ya ce wa wanda yayi magana da shi, shine Annabi Musa, Allah ya ce da shi Innani ana Allahu, lallai ni ne Allah. La ilaha illa ana. Babu abin bauta bisa cancanta face ni, sai dai ni. Yace to wannan ma'anar faɗin Allah fa'budni, ka bauta mini. To Allah ya yi wa Annabi Musa wannan maganar. To Shehu Tijjani zai yi mana tafsirin Alƙur'ani. Shehu Tijjani zai mana tafsiri, shi yasa in ka ce a fahimtar magabata, sai a kawo wanda ya faɗi cikin magabata. Yasa yana da kyau ahli sunna mu san irin ƙa'ida da ya kamata a tafi na tattaunawa da waɗanda suke kan bid'a. Shehu Tijjani, ya salamu, ina so in sa wannan ɗin ne har yanzu, ku yi haƙuri. Idan na sa zan ci gaba. Abin da ya ɗan samu matsala, amma insha Allah zai. Ya salam, ya salam, ya salam, ya salam, ya salam, ya salam. Ga wajen to babu matsala, zan ci gaba a nan. Gashi nan to ya ce da Allah ya ce innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni. Yace wal ilahu fil lugha. Shehu Tijjani ya ce ilahu a lugha, ma'anar ilahu a lugha inji Shehu Tijjani, ma'anar ilahu a cikin lugha ya ce huwal ma'budu, shine abun bauta inji Shehu Tijjani. Ilahu a cikin lugha shine abun bauta. In jiwa inji Shehu Tijjani zai yi mana tafsirin Alƙur'ani ne. Shehu Tijjani ce huwal ma'budu bil haqqi. Yace wa qawluhu, faɗin Allah la ilaha illa ana, ya'ani yana nufin la ma'buda ghairi, babu wani abun bauta wani na, ba wani na a matsayin abun bauta, babu shi. Yace wa ina abadal awsana man abadaha, ko da wanda ya bauta wa gumaka ya bauta musu, babu wani abun bauta wani na. Yace fama abadu ghairi, ba su bautata wa wani ba masu bautar gumaka. Yace fama abadu ghairi wala tawajjahu bil khudu'i wat tadhallul li ghairi, ba su kankan da kai sun kaskantar da kai ga wani na ba. Yace bal ana al ilahul ma'budu fihim, bari dai ni ne abin bauta cikin su, inji Shehu Tijjani. Yace wa hadha ma'ana qawlihi la ilaha illa ana fa'budni. To Shehu Tijjani a tafsirin Alqur'ani sai ya ce wannan shine ma'anar faɗin Allah maɗaukaci la ilaha illa ana fa'budni. Duk wanda ya bautawa kare da alade da doki da komai, to Allah ya bautawa. Kaga wannan ba tafsirin fassarar la ilaha illallah ba ne. Shi yasa in suka zo tafsirin la ilaha illallah a haƙiƙar su sai su ce la ma'buda illallah. Kai ka fahimci cewa la ma'buda illallah suna kore bautar wani Allah ne. Abin da suke cewa la ma'buda illallah, babu wani abun bauta face Allah. Ba wani abun bauta, ko da an bautata wa wani to Allah aka bautawa. Shine abin da ke cikin fassarar abin da Shehu Tijjani yake na wannan ayar. Shehu Tijjani ya ce wa ala hadal minwali yuridu iyyaka an ta'taqida ma ya'taqidu wal juhalu min annahum ya'buduna ghairi aw annahum yatawajjahuna li ghairi. Yace a'a, a hirɗinka a bisa wannan tsari kada ka ƙudurce abin da jahilai suke ƙudurcewa na cewa su suna bautata wa wani na ne ko suna fuskantar wani na ne. A'a, ni suke fuskanta, ko da gunki ka fuskanta. Wannan magana idan ka duba cikin Jawahirul Ma'ani wanda ke da amish na Kitabur Rima, wanda ke da amish na Kitabur Rima, in ka duba cikin juz'i na 1 shafi na 184 zuwa 185 zaka ga wannan magana. Malam ya ce qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut faminhum man hada Allah Wa minhum man haqqat alayhi ad-dalala. Allah ya ce wala qad ba'athna, lalle haƙiƙa mun aiko, fi kulli ummatin, cikin kowace al'umma, rasulan, dan aike, manzo. An at-ta'aliliya an i'budu Allah, dan su bauta wa Allah, wannan al'ummar da aka aiko wa manzo. Wajtanibu taghuta, su kuma nisanci duk wani abu da ake bauta ba Allah ba. Allah maɗaukacin sarki ya ce a guje wa ɗagut. Allah ya hana bautar wani Allah, amma Shehu Tijjani ya ce fa kullu abidin aw sajidin fi zahiri fama abada wala sajada illa lillahi ta'ala li'annahu huwa al-mutajalli fi tilka al-albasi wa tilka al-ma'budat. Yace kuma ma'anar faɗin Allah la ilaha illa ana fa'budni, ya ce ai abin da ake nufi da wannan shine cewa duk wanda ya bauta wa wani Allah, ya'ani la ma'budu ghairi wa in abada al-awsana man abadaha, shine abin nufi da la ilaha illa ana fa'budni. Wannan malam ya ce wannan magana ta saba wa shari'a. Sai na gaba malam ya ce alqawlu sabi'u min aqwali Tijani. Malam ya ce magana na bakwai daga cikin zantukan Shehu Tijjani al-batila, na bata. Yace ya qulu Ahmadu Tijani, Shehu Tijjani yana cewa ara Allah ta'ala saqal wujuda masaqal halaki. An gane masaqa ko masaqa? Akwai inda na taɓa karantawa masaka, amma nan na ga masaqa aka sa, amma dai masaqa ya kamata ya zamanto, nan kuma saga, amma duk ɗaya ne. Amma wannan to idan an ce saga, abin da yake ja'iz, abin da yake to, amma ba matsala. To dai haka yake dai a nan a rubuce. Shehu Tijjani yana cewa ara Allah, amma Shehu Ibrahim ya fassara. Gashi nan wanda ke cewa wa'alamu anna Allah saqal wujuda fi hadha zamani masaqal halaki wala yanju minhu ahadun illa man razaqahu Allah ma'abbata shaykhina al-Khatim at-Tijani. To ya ce ara Allah ta'ala sagal wujuda masagal halaki. Yace ina gani Allah maɗaukacin sarki ya kora mutane, ya ja mutane, ya kora su makora na halaka. Allah ya kora mutane halaka. Shehu Ibrahim, wannan magana tana cikin Jawahirul Ma'ani. An gane, wannan magana tana cikin Jawahirul Ma'ani, hakan nan tana cikin littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adatul Abadiyya, shafi na 73. Haka Shehu Ibrahim ya ƙara faɗi a cikin Jawahir Rasail, juz'i na 1, shafi na 16. Yace wa'alamu, ku sani, annallaha, lalle Allah, saƙal wujuda, ya kora halitta, fi hadha zamani, cikin wannan zamani, masaqal halaki, makora na halaka. Wato Allah ya tunkuɗa su, yanda ka san baitin nan na masu aƙidar jabariya wanda ke cewa alqahu fil yammi maktufan wa qala lahu iyaka iyaka anta bitalla bil ma'i. Kamar Allah ya tunkuɗa su ne wanda suke cewa al-abdu majburun. Amma nan sai dan ce a'a, ga wani abu da zai kuɓutar da mutane din, amma Allah ne ya kora su. Yace Allah ya kora mutane cikin wannan zamani, inji Shehu Ibrahim, makora na halaka. Yace wala yanju min wa ahadun, babu wani mutum ɗaya wanda kowaye mai shi ko a ina yake, babu wani mutum ɗaya, saboda la ɗin nan da ka gani annafiya ce. Sa'an nan kuma in ka duba wannan ahadun ɗin na kira ne, shi yasa bai zo da alif da lamun ba. Kaga kuma annakiratu fi siyaqin nafi tufidul umum. Shi yasa wala yanju min wa ahadun, babu wani kowaye wanda zai kuɓuta daga wannan halakan. Dan wannan damiri ne na halak ɗin nan, saboda shi damiri ya'udu ila ismin aqrab minhu. Shi yasa halak ne a can san yawa. Dan haka da ya ce wala yanju minhu ay min al halaki, ya ce illa man razaqahu Allah, sai dai wanda Allah ya azurta shi da ma'abbata sayyidina Sheikh Al-Khatimi Tijani, sai dai wanda Allah ya azurta shi da san Shehu Tijjani. Haka yake cikin Jawahir Rasail. Malam ya ce qala ta'ala, Allah ya ce: qul liman ma fi samawati wal ard, qul lillah, kataba ala nafsihi rahama. Kaji ko? Nan yanzu an ce Allah ya kora, Allah kuma yana cewa Allah ya ɗora wa kansa yayi wa bayi rahama. Nan kuma an ce Allah ya kora su zuwa halaka. Kaga akwai tanaqudi. Amma aya Alqur'ani ita ce daidai. Zancen Shehu Tijjani dai a samu masa mafita, amma aya Alqur'ani za mu ɗauka. Yace Allah ya ce qul, ka ce, liman ma fi samawati wal ardi, ga wane ne abin da ke cikin sammai da ƙasai yake mallakan wane ne? Qul lillah, ka ce mallaka ne na Allah, dan ba su da amsa, ba wanda ya sai ce mallakar sa ne. Da haka shi Allah kataba ala nafsihi rahama, Allah ya wajabta wa kansa yayi rahama saboda jin kai. Kamar yadda zaka ji a cikin hadisai, Manzo sallama yana cewa Allah ya rubuta cikin littafi wanda ke gurinsa cewa rahama ta tarin jayi fushina. Haka kuma yake. To amma nan Shehu Tijjani ya ce wai Allah ya kora mutane makora na halaka, kuma gashi nan Allah da manzansa suna gaya mana rahama Allah ya wajabta wa kansa, ya ɗora wa kansa. Haka Allah maɗaukacin sarki yake. To da haka dai wannan da zancen Shehu Tijjani da wannan mu muna tare da aya. Sai zance na ƙarshe wanda a shi zan tsaya. Malam ya ce zance na takwas wanda Shehu Tijjani ya faɗi ya saɓa wa shari'a. Malam ya ce wa yaqulu Tijjani, Shehu Tijjani yana cewa ad-da'iku minhu subhanahu wa ta'ala. Yace ad-da'iku, dariya, minhu, daga Allah subhanahu wa ta'ala, tsarkakakken sarki. Yace wa zahiruhu dai, ya ce wa zahiruhu kulluha mustahilatun ala Allah ta'ala. Shehu Tijjani ya ce wa zahiruhu, zahirinsa shi a ce ad-dahik, Allah yana dariya, zahirinsa ya ce kulluha, yana magana ne akan ayatu sifat, ya ce baki ɗayansu mustahilatun ala Allah ta'ala, bu zai yiwu ba, korarre ne ga Allah Maɗaukaki. Sai ce wa inna ma hiya min al-kinayatil ilahiyyati. To nan ne kuma inda ya shishigi wa Allah. Yace wa inna ma hiya, daman da Allah ya ce ad-dhahik, ai ba irin naka ba ne. Shi Allah laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Da ka tsaya ma kula da zahirin, to ka fara kayyafa Allah kenan, ka fara kamanta Allah. Shi yasa wato in Allah ya faɗi, hankalinsu suke sawa. Shi yasa ma ta kai shi ga cewa wa zahiruhu kulluha mustahilatin, saboda hankalinsa ya fara hango siffarsa da Allah ya ce abda'ik ɗin da manzon Allah ya faɗi wannan sifa wa Allah. Shi yasa wato asali duk sun ɓace ne gurin taqdimul aqli ala nassi ko ala naqli, wato gabatar da hankali suke akan nassi. Idan Allah ya faɗi, to zahirin abin da suke fara kawowa halittarsu. Shi yasa idan suka kawo halittarsu, sai su ce wannan ba zai yiwu ba. Ce a wannan, to sai a shiga tawili. Shi yasa yanda yake cikin Jawharatu Tauhid: kullu nassin aw hamad tashbiha aw wil wa aw fawwid wa rum tamziha. Kaji ya ce kullu nassin, dukkanin wani nassi, aw hamad tashbiha, da ya ba da wahami, ya rikitar da kai kamar kamanta Allah ne. Kawai Allah ya faɗi, sai kaga kamar kamanta Allah da bayi ne. To ce ka tsaya maganin wannan? Kawai ka yadda ne, amma ka san Allah shi laysa kamisli shay'in wa huwa samiul basir. Wa ma ya sa ka haka tsaya sa hankalinka? Dan sai ka sa hankali zaka samu wahami cewa akwai tashbihi ai. To waye ya sa ka ka tsaya kai wannan tunanin? Shi ba a sa tunani game da Allah, saboda tunanin mai tunani bata zai kai wa shi. In Allah ya faɗi, yadda ake a sallama wa Allah, amma a san shi Allah walam yakul lahu kufuwan ahad.
A san shi Allah laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. A san shi Allah hal ta'lamu lahu samiyya. A san shi Allah wala yuhituna bihi ilma. To su in Allah ya fara faɗi, sai sun fara kayyafawa, sun fara kamanta Allah, halittarsu suke hangowa da Allah ya faɗi. Shi yasa to sai su ga wannan ba zai yiwu ba. Sannan in ma su tawili ko dai su faɗi wata magana. To Shehu Tijjani ya ce adda'iku minhu subhanahu wa ta'ala. Yace adda'ik daga Allah wanda yake tsarkakakke kuma ya ɗaukaka. Yace wa zahiruhu, zahirinsa, kulluha, dukkaninsu wa'annan sufofin. Irin Allah yana da hannu, Allah yana da ƙafa, Allah ya ce mustahilatun ala Allah ta'ala, mustahili ne, bu zai yiwu ba ga Allah. Saboda ya fara hango hannun nasa, sai ya ga a hannuna ba zai yiwu ba. To ya sa ka hango naka? Allah ne ke magana, kai da Allah ɗaya ne. Allah mutum ne da har zaka hango ma na mutum? Yace wa inna ma hiya, kaji, ya ce kadai wannan adda'if din, wannan sifar, minal kinayatil ilahiyyati. Shehu Tijani ya ce yana daga kinaya na Allah. Wato Allah akwai abin da yake nufi sai ya kinaya. Wani abu Allah yake nufi sai ya kinaya da adda'ik. To wannan za mu ji wannan daga gurin Sheikh Sharif Salami hukuncinsa. Yace wa kadhalika, Shehu Tijani akai ya ce aka nan ma al-ghadab, idan aka ce Allah yana fushi, shi ma kinaya Allah yayi, wato ba fushin Allah yake nufi ba, wani abu yake nufi, sai Allah ya kinaya da al-ghadab. Yace was-suqutu, Shehu Tijani ya ce akan nan fushi shi ma. Yace wa kadhalika al-mahabbatu min, wa hakan nan soyayyar Allah, shi ma Allah ba soyayya yake nufi ba, kinaya yayi. Sai ce minu subhanahu wa ta'ala. Wannan magana a ina take? Dan a shi zan tsaya. Tana cikin Jawahirul Ma'ani mai amish na Kitabur Rima, nuskha al-Maktabatu Sha'abiyya, cikin albab al-khamis, al-fasl sani, cikin juz'i na 2, shafi na 25. Shehu Tijjani kaji dai ya ce wato Allah kinaya yayi. Shehu Tijjani ya ce Allah kinaya yayi da ad-dahik, sai kinaya, an gane, wato wani abu ne. To kaga wannan shi zai kai wa kore siffofin Allah baki ɗaya, saboda ba a tabbatar wa da Allah siffar ba, an ce kinaya yayi, wato ba wannan yake nufi ba. To kaga daga haka sai ta kai ka wa korewa Allah, wa kore Allah gaba ɗaya, saboda yanda ƙa'ida take cewa al-kalamu fi sifati far'un anil kalami fi zat. An gane, yin magana cikin siffar Allah wani ɓangare ne na magana cikin zatin Allah. Kamar yanzu Allah, inda za ka kore duk siffofin nan, ka kore Allah ne, saboda ai Allah ɗin siffofi ne. Abin da kawai aka hana ka, kakka tattara siffofin ka kayyafa Allah ka ce ga yanda yake. Shi Allah laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Shi yasa Sheikhul Islam bin Taymiyyah ya ce lazimul qawli na waɗanda suke ta'awili, suna yi wa ayatu sifat, ko su kore wa Allah siffofinsu, wato kamar kore Allah suke. Yace da za a yi musu hukunci da wannan ilzamu. Sai ce amma a'a, ba za a yi musu haka ba. An gane, ba za a yi musu haka ba. Haka Sheikhul Islam bin Taymiyyah ya faɗi a cikin Majmu'atul Fatawa. An gane, ko kuma Majmu'ul Fatawa, duk ana faɗi. Shi yasa dai Shehu Tijjani ya ce wai ad-da'ik minhu, ad-da'ik daga Allah. An gane, ad-da'ik daga Allah in ji Shehu Tijjani. Ad-da'ik daga Allah in ji Shehu Tijjani. Yace wa zahiruhu, zahirinsa da kake gani, ya ce kulluha mustahilatun, dukkanin wa'annan siffofin mustahili ne ga Allah. An gane, mustahili ne ga Allah. Sai ya je gaba ya ce wa inna ma hiya, kaɗai wannan abin da Allah ya faɗi, in baka gane ba, ya ce minal kinayatil ilahiyyati, yana daga wai kinaya na Allah. An gane, yana daga kinaya na Allah. To a ina? Wato akwai abin da Allah yake nufi sai ya kinaya.
An gane, sai yayi kinaya ga wannan abu. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Wannan dai mu ba za mu yi wa Allah haka ba. Amma me hukuncin wanda ya haka? Wannan aqida ce ta Mu'tazila, kuma ga ta cikin Jawahirul Ma'ani. Za mu ji Sheikh Sharif Saleh shi zai faɗi. Kaga ya ce kinaya ne. An gane, ya ce kinaya ne. Wani abu Allah yake nufi, sai Allah ya ce ad-dahik. Wato wannan ad-dahik din saboda me? Musta'ili. To wannan aqida ce ta Mu'tazila, kuma cikin Jawahirul Ma'ani. Tsaya, Sheikh Sharif Saleh ya gaya mana haka. Ai tafi da gidanka ne, muna yi muna ɗabbaƙawa. Lokacin da Sheikh Sharif Saleh ya so ya cire Ibn Taymiyyah daga cikin Ahlus Sunna ya sa wanda ya ga dama, sai ya ba mu labari cewa ita wannan aƙida ce ta Mu'tazila. Gashi daga bakinsa zai faɗi. Daga bakinsa zai faɗi haka Allah yake. Wannan cewa ai
Bambanci tsakanin tafwidi a cikin sifofin Allah, mai da waɗannan ma'anoni na sifofin Allah na hannu da fuska wanda Ahlus Sunna suke da shi, da kuma bambanci da na Ibn Taymiyyah, akwai bambanci a kai?
To, bisa gaskiya, aƙidar Ahlus Sunna da kuma aƙidar Mu'tazila da aƙidar Ahmad bin Abdul Halim ibn Taymiyya Al-Harrani ta bambanta. Mu'tazilawa sun soke dukkan sifofin Allah waɗanda sun zo akwai ishtiraki cikinsu da sifofi irin na mutane na halitta. Duk wata sifa da ta zo da irin kamar fuska, hannu, ko kuma ƙadam ko ƙafa ko saƙ, to irin waɗannan da ya zo cikin Ƙur'ani nan, duk a gunsu ba haka suke ba. Su da sun ƙaryata waɗannan, ba wai sun fawwada ba ne, a sun ƙaryata zahirin ma. To sai su ce ai ya zai halicci wani abu ne zai ce masa kaza, ya halicci wani abu ya zama kaza. Ahlus Sunna.
Dan girman ku yi kanku adalci. Yanzu dan Allah, wannan ba shine cikin Jawahirul Ma'ani ba? Dan Allah ku yi kanku adalci, yan ɗariƙa. Wato lokacin da ya so ya cire Ibnu Taymiyya daga cikin Ahlus Sunna ya sa wanda ya ga dama, kawai sai ya zauna ya cire Ibnu Taymiyya ya sa su Shehu Tijjani a ciki. To yanzu kuma gashi abin da ya faɗi na Mu'tazila, gashi a cikin Jawahirul Ma'ani. Zan ƙara maimaitawa da kyau ku ji abin da ya ce. Eh, zan sake maimaitawa ku ji da kyau abin da ya ce. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Zan ƙara maimaitawa ku ji da kyau abin da ya ce. Wallahi abin akwai ban mamaki. Tsaya mu je ƙara maimaitawa.
Kuma bambanci tsakanin tafwidi a cikin sifofin Allah, mai da waɗannan ma'anoni na sifofin Allah na hannu da fuska wanda Ahlus Sunna suke da shi, da kuma bambanci da na Ibn Taymiyyah, akwai bambanci a kai?
To, bisa gaskiya, aƙidar Ahlus Sunna da kuma aƙidar Mu'tazila da aƙidar Ahmad bin Abdul Halim ibn Taymiyya Al-Harrani ta bambanta. Mu'tazilawa sun soke dukkan sifofin Allah waɗanda sun zo akwai ishtiraki cikinsu da sifofi irin na mutane na halitta. Duk wata sifa da ta zo da irin kamar fuska, hannu, ko kuma ƙadam ko ƙafa ko saƙ, to irin waɗannan da ya zo cikin Ƙur'ani nan, duk a gunsu ba haka suke ba. Su da sun ƙaryata waɗannan, ba wai sun fawwada ba ne, a sun ƙaryata zahirin ma. To sai su ce ai ya zai halicci wani abu ne zai ce masa kaza, ya halicci wani abu ya zama kaza. Ahlus Sunna.
Yanzu to dan Allah, yanzu a nan kaji fa ya ce zahirin ƙaryatawa suke. Gashi kuma inda Shehu Tijjani ya ce wa zahiruhu kulluha mustahilatun ala Allah ta'ala. Yace ba zai yiwu ba, ya ƙaryata kenan. In ka ce abu ba zai yiwu ba, ƙaryata shi kai. Kuma abin da yake faɗi, sai ya je gaba sai ya ce cewa suke yi, sai su ce wani abu Allah yake nufi. Shi ma Shehu Tijjani sai ya ƙara zuwa gaba sai ya ce wa inna ma hiya min al-kinayatil ilahiyyati.
Shine wani abu Allah yake nufi. Kaga shi yasa wato yan dariƙa ku ringa sa hankali lokacin da shehunanku suke bayani. To wannan kenan farko mun ɗabbaka cikin Jawahirul Ma'ani. Ya zo gurin ya ɗabbaka huwa malamin mu, sai gashi mu mun ɗabbaka wa Shehu Tijjani. To nan kuma can ta ƙarke musu, sai su kama bayani. Amma dai tabbas a nan a ƙa'idar Sheikh Sharif Saleh, Shehu Tijjani aƙidarsa mu'tazilanci, ba mu'tazile ne in ji Sheikh Sharif Saleh a ƙa'idarsa. Gashi kuma mun ɗabbaka cikin Jawahirul Ma'ani. Mu ƙara komawa abu na biyu. Ya yi magana dangane wai da aƙida ta Ibn Taymiyya. Tsaya mu ji shi kuma Ibn Taymiyya me yake yi. Sheikh Sharif Saleh, a gaya mana yanda Ibn Taymiyya yake, sai kuma mu karanto cikin littafin Ibn Taymiyya ɗin mu gani. Shi yasa ku ringa faɗin abu wanda yake na zahiri na daidai, duk inda aka je ba wani yaro da zai zo ya ce ba haka ba.
Ita ce aqidar Ahlus Sunnati wal Jama'a.
Ya mu ji abin da zai ce, sai mu ƙara
To wannan aqida kuwa ita ce aqidar mutane tun ma al-Imam al-Ash'ari bai tashi ba, tun zamanin kakansa Abdullah bin Qais al-Ash'ari ma wannan ita ce aqidan da musulmi suke kanta. Ko an gane abin da nake nufi? To a ciki fa baka ƙaryata abin da ya zo, kamar Allah ya ce shi as-sami'ul basir ko al-qudratu wal irada wal ilmu wal hayatu was sam'u wal basar. To duk waɗannan Allah yana da su. Tusna la aini ko aha innani ma'akuma asma'u wa ara. Duk waɗannan ayoyi ne, akwai mutashabiyar a ce, amma duk muna imani zahirin su. In an ce Ubangiji ya ce yana da hannu, to ai hannun shi ba irin namu bane. Namu ɗin halitta ne, fata, nama, jijiyoyi, gashi, jini, ko ba haka ba, da ruwa. Wannan shine abin da muke da shi. To Allah ko hannun shi ba haka take ba, amma
Kaga nan abin da Ibn Taymiyya din kuma ya faɗi shine wannan magana ce ta Ibn Taymiyya ma. Amma tsaya ku ji yanda zai faɗi kuma aqidar Ibn Taymiyya din. Shi yasa wato su sa wanda suka ga dama cikin sunna, su cire wanda suka ga dama. Kuma in ka lura da ƙa'idodin da suke kawa, ba sa ɗabba wa'annan ƙa'idodin ba sa ɗabbaƙuwa akan shehunansu. Kaga dai ƙiri-ƙiri Shehu Tijjani ba mu'tazile ne a ƙa'idar Sheikh Sharif Saleh. To ga kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, tsaya mu karanto me Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗi a cikin littafinsa Al-Aqidatul Wasitiyya. Tsaya ka ji abin da yake cewa. Yace wa min al-imani billahi, yana daga imani da Allah, al-imanu imani bima wasafa bihi nafsahu, da abin da Allah ya siffanta kansa da shi, fi kitabihi, cikin littafinsa, wa bima wasafahu bihi rasuluhu. Sannan yana daga imani dai aqida Ahlus sunna imani da abin da manzon Allah ya siffanta Allah da shi. Sai ce min ghairi taharifin, ba tare da canjawa Allah magana ba. Ga ma'ana abu sai a canja a ce kaza ne, ko a juya lafazin, ko a juya ma'anar. Yace wala ta'tilin, babu kuma korewa a ƙaryata. Yace wa min ghairi takyifin, Ibn Taymiyya ya ce ba tare da kayyafa Allah ba, kace ai kaza Allah yake, siffar Allah, hannun Allah kaza ne, inji Ibn Taymiyya. Yace wala tamsilin, ba tare da tamsili ba, shine kamantawa, kace ai hannun Allah kaman nawa ne yake ko kaman nawa, kaman wannan. Ibn Taymiyya fa yake faɗi cikin Al-Aqidatul Wasitiyya. Sai ya ce bal, bari dai su Ahlus sunna, inji Ibn Taymiyya, ya ce bal yu'minuna, bari dai su Ahlus sunna suna imani bi anna Allah subhanahu, da cewa Allah tsarkakakken sarki, laisa kamislihi shay'un, babu wani abu da ya kasance kamar Allah, misalin Allah, kwatankacin Allah, babu wani abu da yake kamar kwatankwacinsa. Wa huwa sami'ul basir, shine mai ji kuma mai gani. Sai ya ce wala yanfuna anhu ma wasafa bihi nafsahu, ba sa korewa Allah abin da ya siffanta kansa da shi, su ce bu zai yi ba, kamar yadda Shehu Tijjani yayi. Yace wa zahiruhu, ya ce kulluha mustahilatun ala Allah ta'ala. Yace zahirin su kaga mustahili ne, bu zai yi ba, ya korewa Allah kenan.
To su ahli sunna fala yanfuna, ba sa korewa anu gabarin Allah ma wasafa bihi nafsahu, abin da ya siffanta kansa da shi ba sa korewa. Yace wala yu'arrifuna al-kalima, ba sa canja zance jumla, ba sa canja kalma, ba sa karkatar da lafazi an mawadi'ihi, gabarin gurin da aka ajiye shi, kamar yadda Shehu Tijjani yayi. Kalmar ad-da'ik ya canja ta, ya ce wa inna ma hiya min al-kinayatil ilahiyyati. Kaga ya canja kalmar daga inda aka ajiye ta a Larabci. Sai ya ce wala yulhiduna, ba sa shishigi su ilhadi, inji Ibnu Taymiyya, fi asma'illahi, cikin sunayen Allah su shishigi har su kai ga kamanta Allah ko misalta Allah. Wa ayatihi, da ayoyin Allah in ya faɗi ba sa shishigi su kutsa. Yace wala yukayyifuna, ya ce ba sa kayyafa Allah. To tsaya ku ji kuma inda Sheikh Sharif Saleh zai ce Ibn Taymiyyah ya ce ana kayyafa Allah, ana misalta Allah. Zaka ji zan danna shi. Ibn Taymiyyah ya ce wala yukayyifuna, ba sa yin takyifi na Allah, su ce ai siffar Allah kamar sifa kaza ne, su ambace ta su ce ai haka take. Wala yumassiluna sifatihi, Ibn Taymiyyah ya ce ba sa misalta siffofin Allah su ahli sunna bi sifati khalqihi, da siffofi na halittarsa ba sa yi, inji Ibn Taymiyyah cikin Al-Aqidatul Wasitiyya, farko shafin farko. Yace li'annahu, inji Ibn Taymiyyah, ya ce li'annahu, saboda shi Allah subhanahu, tsarkakakken sarki, la samiyya lahu wala kuf'a lahu wala nidda lahu. Yace Allah ba shi da kini, Allah ba shi da tsara, Allah ba shi da kwatankwaci, inji Ibn Taymiyyah fa. Yace kai wala yuqasu, ba a ƙiyasta Allah bi khalqihi, da halittarsa, azza wa jalla. Wala yuqasu bi khalqihi. Duk da aka na tabbata Sheikh Sharif Saleh ya karanta nan kafin ma a haife ni. To amma da Allah duk da abin da ya kamanta, tsaya mu ji ya faɗi aƙidar Ibn Taymiyyah a wajensa. Shin Ibn Taymiyyah yana misaltawa, yana kamanta Allah? Tsaya ka ji abin da zai faɗi game da Ibn Taymiyyah. Allah ya shirye su. Tsaya mu ji.
Ba ma kokontanta, kokontonsa.
Tsaya ku ji da
An gane? To, Ibn Taymiyya shi kuma a nashi abin da ya zo zahirinsa ɗin ya yarda da zahirin. Ko me zai faru dai, abin da Allah ya faɗa ɗin shi kenan, shi ya yarda da shi. Yanda hannu yanda ya faɗe ta, wato ba zai shiga dai a cikin cewa a hannu irin naka ko irin nawa ko irin a'a, shi dai hannu, Allah yana da hannu, kuma mu dai tunda hannu ba mu santa ba sai wannan, to Allah ma yana da irin wannan ne, amma nashi ne. To zuwa ƙarshe wannan ra'ayin Ibn Taymiyya. To kaga malami ne Ibn Taymiyya, ba jahili ba.
Dan girman Allah duba. Yace ai ba abin da muka sani sai hannu, to Allah ma yana da irin wannan. Dan Allah yanzu ina Ibn Taymiyyah cikin littafin sa ya faɗi irin wannan din? Ai ba abin da muka sani sai hannu, to irin wannan ma Allah ma yana da shi. Sannan kuma sai a farko ya ce ai bu zai kai mu, ai Ibn Taymiyyah ai bu zai kai ga kamantawa ba iri na kaza, iri na kaza. A gaba kuma da ya je sai ce ai da Allah ya ce hannu, ai mu ba abin da muka sani ai sai hannu kaza, to irin wannan din ma Allah yana da shi. Wai haka Ibn Taymiyyah ya ce, ga kuma cikin littafinsa Al-Aqidatul Wasitiyya. Allah ya shiri shehu, Allah ya ƙara wa shehu lafiya da nisan kwana, Allah ya haskaka masa. Amma dai wannan Ibn Taymiyyah bai ce irin wannan ma Allah yana da shi ba. To ai ya kamanta kenan. Ga abin da ya ringa faɗi cikin littafinsa mun karanto, cewa la yuqasu bi khalqihi, ba a ƙiyasta Allah da halittarsa. Sannan ya ce wai Ibn Taymiyyah ce wai irin wannan ɗin ma Allah yana da shi. Allah ya shiri shehu, Allah ya nuna wa shehu gaskiya, ya ba shi ikon furta gaskiya. Ma dai wannan gaskiya canja abubuwa ne. Shehu, Allah ya ƙara ma lafiya. Ibn Taymiyyah bai ce irin wannan ɗin ma Allah yana da shi ba. Eh, irin wannan ai mu ba abin da muka sani hannu kaza, to irin wannan ɗin ma Allah yana da shi. A amma sai dai shi nasa ne. Ya aka yi haka? Kuma kafin ya zo nan ya ce a'a, Ibn Taymiyyah ya wai yayi imani da zahirin. A can bidiyon da na sa za ku ji ya ce wai ahlus sunna irin su Abul Hasan al-Ash'ari, ya ce wai Suna imani su ma da zahirin, haka ya ce. Sannan ya ce wai Ibn Taymiyyah din shi ma ya ce yayi imani ai da zahirin, ya yarda da shi. Tunda dai Allah ne ai ya faɗi, ko me zai faru ai ya faru. Da ya zo gurin bayani akan aqida Ahlus sunna, sai ya ce zahirin sun yarda da shi. Haka kuma ai ya ce. Shi ma Ibn Taymiyyah haka ya ce. Sai ya ce bu zai kai ga kamanta Allah ya ce a ai kaza irin ko iri ai na kaza ba. Da kuma ya je gaba sai ya ce ai mu ba abin da muka sani sai hannu. To irin wannan din ma Allah yana da shi. Dan girman Allah, wannan magana ga mai tataccen hankali in ya saurari shehu ya san cewa a cikin zantukan shehu akwai tufka da warwara. Gashi dai littafin Ibn Taymiyyah, ba mu san inda shehu ya karanto cikin littattafan Ibn Taymiyyah cewa ai irin wannan din ma Allah yana da shi. Ina Allah ya faɗi? Babu inda Allah ya ce yana da irin wannan. Haka Ibn Taymiyyah ba inda ya ce wai irin wannan din ma Allah yana da shi, babu. Kwata kwata, totally. Ga abin da ya ce: wala yuqasu bi khalqihi, ba a kiyasta Allah, ba a kwatanta Allah da halittarsa. Amma a ce wai ya ce irin wannan din ma wai Allah yana da shi, a gaskiya. Yawwa, yanzu ya dawo. To kaga wannan gashi dai mun ɗabbaka aqidar mu'tazilanci cikin Jawahirul Ma'ani. An cire ahli sunna, an sa su Shehu Tijjani a cikin ahli sunna. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa su gane su mabiya. Mu dai mun haska, mun yi bayani abin da yake hakkin mu kenan. Shirya kuma ta Allah ce, in alayka illa al-balagh, laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha, lasta alaihim bimusaytir, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Abin da muke da shi bayani. In kuma kana da irin wanda shehu ya faɗi cikin littafin Ibn Taymiyyah, zo ka karanta mana. Mu dai ba mu gani ba, ga abin da muka gani ciki. Wannan shine, ga namba nan zan sa number kira, duk wanda zai kira zai iya kira ta wannan number. Wannan shine halka na biyu cikin wannan littafi mai albarka, zantukan Shehu Tijjani waɗanda suka saba wa shari'a. Kun ji dai daga bakin Sheikh Sale ya ce ba aƙida ne na ahli sunna ba, aƙida ne na mu'tazila. Su ne wanda suke kore, ba sa imani da siffar Allah in ya faɗi, kuma su ce wani abin Allah yake nufi. Haka shi ma Shehu Tijjani yayi. Ke sa wato biɗa da kake ganin ta irin waɗansu afkar na firaqud dalla, zaka ji ana samun su wallahi cikin yan biɗa ne yanzu. Shi yasa wato sunan ne, an gane sunan ne, kamar a ce mu'tazilanci sunan ne, sai ya zama da cewa ya gushe. A yanzu ba masu iddi'a'in wannan aƙidar, amma afkar ɗin akwai shi a cikin al'umma. Gashi a cikin Jawahirul Ma'ani, Shehu Tijjani ma yana da shi. To aka za ka ringa aunawa haka, in ka ɗau irin jabariya, haka za ka ga akwai shi a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Shine ‘yan haƙiƙa, shine a ce komai da ka gani Allah ne. Suna cewa al'abdu majburun, suna cewa al'abdu fil hayati. Ina zuwa. Al'abdu fil hayati karrishati fi mahabbir riyahi. Ina zuwa, ku ya ina so in sa wannan din ne number.
Malam Rabiu, number ne fa ban sa ba kake ta kira na. Sai na sa number, ka yi haƙuri, sai na sa number zan ɗauke ka. Shi yasa dai kaga dai wannan dai iri-iri. Allah ya sa mu dace. Duk sanda suka je yi wa wa'insu malaman mu sharri da kage, wallahi sai kaga abin kansu yake komawa. Allah kenan. Wallahi duk lokacin da suka je sai kaga ƙarshe abin kansu ya koma. Wallahi. Shi yasa da sun tsaya a tabbatar da abin da yake tabbatacce. Idan Ibn Taymiyya ya ce kaza, a ce kaza ya ce, sai me? Wannan ba wai matsala ba ne. A ce Ibn Taymiyya kaza ya ce, sai me? Amma Ibn Taymiyya ga abin da ya ce, a ƙi faɗinsa a ce kaza ya ce, to sai kaga wannan abin ƙarshe kan shehunansu yake komawa. Gashi dai ƙirƙiri dai ƙa'idan nan ta koma kan Shehu Tijjani. Kuma Sheikh Sharif Sale ya ce wannan aƙida ce ta mu'tazilanci, gashi kuma ƙiri da muzu dai ta tabbata aƙidar Shehu Tijjani ce. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Wannan kuskure ne, wannan ba daidai ba ne. Ibn Taymiyya bai faɗi wannan ba. Ba za mu kai ga faɗin wani mummunan magana ga Shehu ba. Allah ya ƙara ma lafiya da nisan kwana. Tarbiyyar mu kenan ta sunna. Shi hadafi shine ka kama zancen gaba ne shiga al'umma, ba ka taɓa shakhsiyar mai shi ba. Gashi na sa wannan number, ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Malam Mustapha, idan kana ji na, Malam Mustapha, duk sanda na fara karatu cikin wannan feji, Malam Mustapha, na ce kai sharing cikin Alkanawi. Alkanawi kai sharing ma ban ce kai ba, kai ƙoƙari kai. Dan ni nan hankali na ya ɗauke. Kwata-kwata ban ma yi wannan ba. Stream ya ɗin uku yake ɗauka. Kaga ban sa YouTube ɗina Alkanawi TV ba. Ban sa yanda dai ka faɗi Sheikh Alkanawi, Sheikh Sani Alkanawi, sunan group ɗin kenan, Sheikh Sani Alkanawi. Amma ni ba Sheikh ba ne. Kaga shi ma ban yi sharing ba, kuma ban sa live ba. Inda na sa live shine pejin Malam Bashir Argungu da kuma pejin Malam Ahmad Al-Ilmu Zinatul Fata da kuma wannan Dabo TV. Da haka duk sanda kaga na hau, da Allah ka yi ƙoƙarin sharing a Alkanawi. An gane, ka yi ƙoƙarin sharing da Allah ka sa. Shi yasa ban dai sa a peji na ba, shi yasa ka yi ƙoƙarin haka. Akwai wani wanda yake kira, zan yi kiransa, shine kiran farko, sannan sai mu shiga kuma mu ta ɗaukar ƴan uwa. Allah ya sa mu dace, Allah ka ganar da mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Rabiu.
Eh, malam, ina wuni, ina gajiya?
Alhamdulillah, an lafiya, Malam Rabiu.
Lafiya, alhamdulillah, wallahi malam, ya gwagwarmaya?
Alhamdulillah, ga mu nan muna taɓa. Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace.
Amin, amin, Allah, amin, amin, malam, Allah ya ƙara muku ikhlasi.
Amin.
Wato malam, shi wato Shehu Tijjani da ya zo ya halatta bautan gumaka, saboda wannan za su ya halatta bautan gunki ne.
Tun da ya ce Allah aka bautawa.
Da duk yanda aka duk yi wa komai sujjada. Yanzu kenan yana so ya ce duk masu yi wa kamar masu bautan gunki. Masu bautan gunki, sannan kuma da irin Indiya wannan masu bautan wuta da ruwa da shanu, duk daidai suke, akan daidai suke kenan.
To abin da ya ce wai ya ce wa in abadal ausana man abada. Shine Allah suka bauta, ko da wanda ya bauta wa gunki, ausan shine gumaka.
Sannan kuma ai na ji kamar ka ce duk wani abin da aka musu jada.
Ya wa kullu abidin aw sajidin li ghairi llahi fi zahiri fama abada wala sajada illa lillahi ta'ala. Ai yayi bayani, ya ce wai li annahu huwal mutajalli. Ai yayi bayani a baya, ya ce Allah din ne da ya tajalli sai ya ja su. Wa an ƙi cin biri an ci dila kenan. Sun guji bautar Allah, amma dai ta ƙarfi sun bauta wa Allah. Shine wa dai an ƙi cin biri an ci dila, ana nan dai.
To yanzu kenan kamar sujjada da aka yi mai shi kenan ba laifi ba ne?
Ah, to kai kaji sun ce laifi ne, shi ya ce laifi ne sanda aka yi masa, ko shi baya gani? In shi baya gani akwai tsufa.
To ai na ji daga baya.
Idan shi baya gani akwai tsufa, su waɗanda ake tare da su ba su san ba su ga wanda ya yi sujjadan ba ne. Idan malaman sunna ne, wallahi ko malamin bai gani ba, cikin 'yan agaji ne za su ɗaga shi.
To yanzu abin tambaya, to menene shirka kenan malam a addinin Tijjaniyan nan?
To kai kaji suna bayani akan shirka ne? Kai kaji suna kira a bar shirka, a bar shirka? Kai daga cikin inda suke ai wa'azi da Allah, kana ji suna a guji shirka, ai kaza kaza, suna kira zuwa tauhidi. Malam Rabi kenan.
Wallahi ban taɓa ji ba.
A to
Ban taɓa ji ba gaskiya.
To Allah ya sa mu dace.
Amin. To yanzu sannan kuma shi magana Sheikh Sharif Saleh.
Na'am.
Da ya karkace ya jingina wa shi Ibn Taymiya wannan magana, wanda ya wallahi na san ya san ba haka ba ne. Saboda ai yayi dariya, wannan dariya da yayi ta nuna cewa magana kan ba daidai ba ne. To shi yanzu Sheikh Sharif Saleh da yayi wannan magana, bai san da cewa akwai littafin Ibn Taymiya da yayi wannan magana ba ne, ya warware wannan abu?
Wai kai, wai ai yayi dariya a wannan lokaci. Okay, uwa yana sane yake nan.
A da sani shi. Ai kamar yadda kake faɗa ne, shi wato mutum in zai magana, in bai yi tunani ba, to waɗanda suke jin shi ba ma magana suke kallo ba ko wani abu ne, a'a, yanayin shi suke kallo, za su san cewa ba daidai yake ba, gaskiya ba, amma gaskiya ne kuma za su sani.
To Allah ya shirye su.
To kuma yanzu duk yayi hakan ne, wai kuma dai yanzu ma abin da yake bani mamaki, wai ce wai Ahlus sunna. To su wai Ahlus sunna su kenan?
A su ne mana, su ne su dai Shehu Tijjani, su Shehu Ibrahim, su ne Ahlus sunna.
Okay. To kuma na ji kullum suna faɗa suna cewa ba su yarda da a tabbatarwa da Allah sifofin nan ba, sannan kuma na ji ya ce suna tabbatarwa. To yaya aka yi ne? Shine ni na kasa fahimtar gaskiya wannan magana, malam.
Wallahi abin su Allah da ya sa mu dace. Wallahi Allah shi
Yanzu akan fa wannan fa abun fa mara tarbiyyar nan fa yake zuwa ya kafa kamara a shagon can ya ta faɗan abin da zai faɗa, ba su yarda da ba su yarda ba. Amma kuma yanzu ga Sheikh Sharif Saleh ya ce sun yarda kuma suna ɗabbakawa, sai dai ba a kaifiyar ce ba su ce ga yadda take ba. Kuma haka daga Ahlus sunna suke faɗa ko?
Kuma ya ce sun yi imani da zahirin ko?
Ya ce shi ne ai.
To kaga ya ce sun yarda da zahirin, to tsaya ka ji in sa ma daga cikin jahilansu wanda ya ce ai Yahudawa ne suke gudanar da ita akan zahirinta. A wallahi wani jahili daga cikin jahilan ya faɗi, ina da shi.
A dan nashi kawai su rikici da shirin shi na dama haka yake.
To babu matsala, zan danna yanzu amma sai ka sauka.
To shi kenan malam, ne ba zan sauka wata da za su rabu jama'a. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya shirye dai wa'annan mutane da kawai.
Amin, insha Allah. Eh, gashi zan danna yanzu. Wa alaikum salam. Eh, gashi nan zan danna, zan danna jama'a, in danna. Aini nan Alkanawi da ka ganni ko. Wallahi Allah maɗaukacin sarki ka azurta ni da ikhlasi. Wallahi Allah ka azurta ni da ikhlasi. Kawai shine abin da zan roki Allah. Gashi nan zan danna, zan danna shi, zan danna shi. Su waye masu yadda da zahiri? Eh, zan danna shi. Ku yi haƙuri da Allah na danna shi. Ku daina kira na, ku yi haƙuri in danna shi da Allah. Ku yi haƙuri in danna. Waɗanda suke kira ne suna kira. Shi yasa ku yi haƙuri ku daina kira da Allah. Yawwa, to ba matsala. To ya ƙi kawowa, tsaya in cire wannan ɗin in danna shi haka. Gashi za ku ci. Gashi masu yadda da zahirin nan su ce kaza ala zawahiri ya me hukuncin su. Za yi bayani me hukuncin su.
Ana azumi sai a fake da wani abu sai a ce ka kafurta dalilin kayi tawassuli.
Ba wannan ba ne, ku yi haƙuri.
Ku yi haƙuri da Allah. Eh, afwan, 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 ku yi haƙuri. Afwan, tsa'in nemo shi, na san inda yake, ba wannan ba ne. Ku yi haƙuri da Allah, sai na nemo za mu ci gaba. Malam Rabi ya ce in danna shi. Shi yasa zan danna shi. Ku yi haƙuri in danna shi da Allah. Ina da shi, ku yi haƙuri in danna. Idan na danna sai mu ci gaba. Da mutanen nan, Allah ya sa mu dace. Allah shirye su, Allah ya sa su gane. Ne kawai abin da za mu yi musu, wallahi wallahi addu'a. Don wani zubin sai ka ga ya billahi, Allah ya sa mu dace. Ina ganin wannan ne, ku yi haƙuri, gashi nan.
Ya halatta. Tana cewa la ilaha illallah, kana sallah, kana azumi, sai a nan zuwa kashi uku, a uluhiyya da rububiyya da asma, wanda duk ba wani wanda yake da dakhala a cikin wannan, babu.
Ba wannan Za mu ji, ku yi haƙuri. Allah ya sa mu dace. Abin akwai ban takaici. To da haka zan ci gaba da ɗaukar kira, ban ne gan shi ba, amma ina da shi. Amma ina da shi, zan ci gaba da ɗaukar kira. Insha Allah zan dai danna, ku ci gaba da kira. Ci gaba da kira, ina da shi, zan kuma ci gaba. Allah ya sa mu dace. Na abin akwai ban mamaki, akwai ban takaici. Sa su gane. Ku ci gaba da kira insha Allah, amma zan nemo shi kafin in tashi. Zan nemo shi kafin in tashi. Wallahi cewa ya aƙida ne na Yahudawa. Allah ya kai ci. Cewa a zahirinsu suke ba, ya ce aƙida ne na Yahudawa, wallahi haka ya ce wallahi. Ya billahi, ya billahi. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu Allah. Allah tsare mu, ka tsare imanin mu ya Allah. Allah ya ce aƙida ne na Yahudawa. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ban gan shi ba, amma zan gani. Zan nemo shi insha Allah, zan nemo. Ai Malam Bashir ya taɓa karatu. Eh, inda ya ce wai Shehu ɗan Fodiyo ne ya faɗi. Kai. Wallahi sai wata la ɗariƙa akwai ban mamaki wallahi. Allah ya shirye su. To ƴan uwa, ku ci gaba da kira kawai. Ku ci gaba da kira. Da haka ku ci gaba da kira kai tsaye. Shirye su. Wallahi. Eh, wallahi. Wallahi zumma tallahi, ku ci gaba da kira. Ku ci gaba da kira da Allah. Allah ya shirye, Allah ya shirye su. Allah ya sa mu dace. To ƴan uwa, muna sauraro, ku ci gaba da kira ga numba nan 0706868 9888, 07068689888 shine number kiran mu dai, ku ci gaba da kira. Allah ya sa mu dace. Ku ci gaba da kira, zan ci gaba da dubawa. Wanda ya kira, in Allah yadda zan ɗauka, kuma za mu wannan mu bashi damar bayani. Ga wannan ya kirawo. Assalamu alaikum. Na'am Sheikh, barka da zuwa. Alhamdulillah, ya gida? Ya ibada? Na'am.
A ƙoƙari.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah. Eh, dangane da abin da ni zan iya cewa dangane da wannan bayani na shi Sharu.
Na'am.
Wance kan su ba sa yin kunyar gina abin da ba haka yake ba. To kuma kada mabiyan nasu su gane cewa abin da suke gani ba haka ba ne, suna duba abin da zai kawo su matsala ga mabiyan nasu ba.
Wallahi Malam Ayyub, mu ma muna cikin su, abin da ya fitar da mu kenan da muka yi karatu muka ga ba haka ba ne. Ai abin da ke kore musu ai mabiyan kenan.
Gaskiya wa kai abin akwai abin al'ajabi gaskiya.
Wa ya billahi.
Lalle abun.
Gaskiya Allah gane da shi.
Amin. Wannan shine babban addu'a. Mala Ayyub.
Amma gaskiya a yau akwai gyara gaskiya. Allah shirya mu, Allah gane da mu gaba ɗaya.
Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi. Mala Ayyub.
Barakallahu fik.
Amin. Mala Ayyub bin Isa, Allah ya saka ma da alkhairi. Allah yana daga cikin a Malam Bashir ya turo mun. Ku tsaya in sa Malam Bashir ya turo. Ashe Malam Bashir kana kan nan amma baka bugo ba. Malam Bashir ya kamata ka bugo. Gashi nan yana tura min da abu. Gashi nan.
Mu na yau za mu tashi a gaban da malam yake cewa laqad alimta anna hamlal mutashabihati fi sifati ala zawahiriha ma alqawli bi annaha baqiyatun ala haqiqatiha laysa ra'ayan li ahadin min almuslimina wa innama huwa ra'ayun li ba'di ashabil adyan al-ukra kal Yahudi wan nasara wa ahli an-nihal ad-dalla kal mushabbiha wal mujassima. Malam ya ce, walaƙad alimta, hakika ka sani, anna hamlal mutashabihati, ɗaukan ayoyi mutashabihai, fi sifati, wanda suke bayani akan as-sifat, ala zawahiriha, akan zahirin ayoyin, ma alqaul bi annaha baqiyatun ala haqiqatiha, tare da kuma cewa wannan ayoyin sun wanzu akan haƙiƙaninsu, kamar misali ayoyin da muka karanta a baya, ayoyin Ar-Rahmanu alal arshi istawa, yanda wasu suke ce ma'anan istawa shine istiwa an haqiqiyan, da kuma ayoyin kaman yadullahi fawqa aydihim, yanda suke ce yadu hannu ne ala haqiqatiha, ko misali tajri bi ayunina, ko walitusna'a ala aini, sai su ce ai ainu a nan yana nufin ido ne ala haqiqatiha. To malam sai ya ce walaqad alimta, haqiqa ka sani, anna hamlal mutashabihat, ɗaukan ayoyi mutashabihai, fi sifati, wanda suka zo akan sifofin Allah, ala zawahiriha ma alqawl bi annaha baqiyatun ala haqiqatiha, ka ɗauki ayoyin a zahirin su, sannan ka ce wannan ayoyin dole suna nan akan haƙiƙanin su, to laysa ra'ayan li ahadin min almuslimin, wannan ba ra'ayin musulmi ba ne, wa inna ma huwa ra'ayun li ba'di ashabil adyan ukhra, wannan ra'ayi ne na ma'abota wasu addinai daban. Shine ya ce kal Yahudi wan nasara, aqidu ne na Yahudawa da aqidu na nasara. Yahudawa su ne suke cewa, a nasara su suke cewa Allah uku ne ko, laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa salisu salasa. Su suke cewa Allah yana sama. Allah Ubangiji ya ce dangane da Annabi Isa da suke maganan wanda yake ceto yana sama, Allah Ubangiji ya ce Allah ya nisanta da a ce yana sama. Shi dai Annabi Isa, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Ko wani aya Allah ya ce bal rafa'a, Allah Ubangiji ya ɗaga shi ne zuwa gare shi. To malam ya ce mana ra'ayi ne na Yahudu da Nasara sifanta Allah da sifofi na halittunsa, da kuma ra'ayi na ma'abota munanan aƙidu kamar mushabbiha da mujassima, wanda mun faɗa su wane ne mushabbiha. Mushabbiha ɗin nan su ne waɗanda suke ɗaukan ayoyi a zahirinsu, sai su siffanta Allah a kaikaice da sifan halittu. Amma idan an zo sai su ce mu fa ba muna nufin Allah irin halittu ba ne, a'a, muna nufin Allah shi dai irin nasa ne wannan sifa ɗin. Alhali kuma tun daga kan sahabban manzon Allah da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, babu wanda ya fassara ayoyin nan a zahirinsu kamar yadda su waɗanda suke kiran kansu mushabbiha ko wanda suke ƙaryan su Ahlus sunna ne suke fassara waɗannan ayoyi, tare da kuma juya ma ayoyin ma'ana bayan da ayoyin suke nufi. Malam ya ce wa amma nahnu ma'ashirul muslimin.
To tsaya mu ji Sheikh Sharif Saleh yi mana bayani. Rigiji gabji kenan.
Zahirinsu. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunnati wal jama'a. To wannan aqida kuwa ita ce aqidar mutane tun ma al-Imam al-Ash'ari bai tashi ba, tun zamanin kakansa Abdullah bin Qais al-Ash'ari ma wannan ita ce aqidan da musulmi suke kanta. Ko an gane abin da nake nufi? To a ciki fa baka ƙaryata abin da ya zo, Kamar Allah ya ce shi as-sami'ul basir ko al-qudratu wal irada wal ilmu wal hayatu was sam'u wal basaru. To duk waɗannan Allah yana da su. Tusna la aini ko aha innani ma'akuma asma'u wa ara. Duk waɗannan ayoyi ne akwai mutashabiha da ce, amma duk muna imani zahirin su. In an ce Ubangiji ya ce yana da hannu, to ai hannun shi ba irin namu ba ne. Namu ɗin halitta ne, fata, nama, jijiyoyi, gashi, jini, ko ba haka ba, da ruwa. Wannan shine abin da muke da shi. To Allah ko hannun shi ba haka take ba, amma
To amma dai Allah din yana da shi ko. To kaga wannan sirrin kenan. To lalle akwai Yahudawa ashe da yawa. Allah ba Ubangiji sarki ya sa mu dace. Tsaya mu ji ɗayan shi ma. Ku tsaya mu ɗan ji ɗayan shi ma. Allah ya sa mu dace. Wallahi abin akwai ban tausayi.
Hukunci ko kuma bambanci tsakanin tafwidi a cikin sifofin Allah, mai da waɗannan ma'anoni na sifofin Allah na hannu da fuska wanda Ahlus Sunna suke da shi, da kuma bambanci da na Ibn Taymiya, akwai bambanci a kai?
To bisa gaskiya aƙidar Ahlus Sunna da kuma aƙidar Mu'tazila da aƙidar Ahmad bin Abdul Halim ibn Taymiyya al-Harrani ta bambanta. Mu'tazilawa sun soke dukkan sifofin Allah waɗanda sun zo akwai ishtiraki cikinsu da sifofi irin na mutane na halitta. Duk wata sifa da ta zo da irin kamar fuska, hannu, ko kuma ƙadam ko ƙafa ko saƙ, to irin waɗannan da ya zo cikin ƙur'ani nan duk a gunsu ba haka suke ba. Su da sun ƙaryata waɗannan, ba wai sun fawwada ba ne, a sun ƙaryata zahirin ma. To sai su ce ai ya zai halicci wani abu ne zai ce masa kaza, ya halicci wani abu ya zama kaza. Ahlus Sunna.
Allah a sai dai Yahudawa dai. Su ne masu imani da zahirin. Yahudawa dai malam. In ji jahilinka, Yahudawa dai. Yahudawa ba dai Ahlus Sunna ba. A wannan ba aqida ba ne ta musulmi kamar yadda ya faɗi. Yahudawa dai. Allah ya sa mu dace. Akwai Alhaji yana kira. Za a in ɗauke shi mu ji bayanin da yake da su. Wallahi Allah ya sa mu dace. Ma abin akwai ban tausayi. Allah ka ganar da mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam ya haji.
Malam, ya kace, ya gajiya?
Alhamdulillah ya haji, ya ibada.
Malam, ni wallahi ni ma ina da wani magana a ce kaman Sheikh Malam Sheikh Sharif Saleh babban shi ma yayi kaman yara, wallahi yayi tsoron Allah, ya ji kumya kuma. In ba ka jin tsoron Allah, wallahi ka ji kumyan duniya. A ce mutum kaman shi, shi ma yana yi kaman yara ƙarami ƙarami. Ka gani? Wallahi mu na nan ga yi musu nasiya, wallahi tsoron Allah. In bai ya ji tsoron Allah, wallahi tsoron duniya. Yara ƙarami za su zo su yi mishi raddi. Wallahi duniya na jin shi. Shi babba ce. Yanzu kuma shi kadai ne a babban cikin tarika. Yanzu shi ma ka gani yana nan gaba ta kanshi. Yayi tsoron Allah, wallahi tsoron Allah.
Kuma la malami ne sosai kwa.
Wallahi.
Ma'anar kalima malami.
Wallahi malami ne, ana gan shi kuma malami, kuma yanzu ana raina shi.
Ya salam.
Wallahi ni ma yana yarda malami ne, amma ina wanga duk in ka buɗe social media kana gani ana nan da tura ko ina ko ina, mutanen Nijar, Kamaru, Togo, kowa a ce mutum kamar Sharif Saleh, Sheikh ƙaramin babban Sharif Saleh, kowa na girmama shi, ya zo ya gani ya gaya maganin haka kaji. Wallahi abu sai hankali wallahi.
Gaskiya ne.
Inda yara ne aha, amma ba kaman shi ba.
Gaskiya ne kuwa.
Kuma wallahi shi malami ne, kuma kuna girmama shi, ina jin kullum kana kai da kanka ka ce ka yarda malami ne. Malam Kakisu ya ce ya yarda malami ne, to duba abin da yake yi. Kuma yayi dariya. Gaskiya ne malam wancan ya faɗi wa Mustapha ya faɗi, wallahi yayi dariya. Ai ko ba ka yi karatu kana da hankali mana.
Kai.
Ko ba ka yi karatu kana da hankali malam.
Gaskiya ne.
Allah zai samu dace.
Amin, amin, amin. Allah ya saka da alkhairi. Da abin da akwai takaici. Ya salam. Akwai takaici abu. Allah ya sa mu dace. To ƴan uwa, ina ganin zan tashi, na ga ba a kirkirawo ba. Wannan shine dai halka ta bi insha Allah cikin wannan zantuka, sai gobe. In Allah da ku tara kamar yadda sanarwa ya gabata, gobe ƙarfe 9. In Allah yadda muna tare da babban malaminmu a wannan feji na Dabo TV mai albarka, Sheikh Abdulmutallib Gusau, ƙarfe 9. Halƙoƙi masu zuwa daban-daban duk sati insha Allahu bayan isha ƙarfe 9 na dare. Topic shine bambanci tsakanin waliyan Allah da waliyan shaiɗan. Kuma malam ya ce zai yi tarkizi ne akan littafin Al-Furqanu baina awliya'ir rahmani wa awliya'ish shaitan. Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish shaitan, kansa zai yi tarkizi. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, Allah ka ba mu ikon guji mata. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.